إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 25 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 20 da watan Agusta, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. A satin da ya gabata mun kwana a aya ta 188 cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah subhanahu wataala: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudliu biha ila al hukami litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. A yau darasi na 27 za mu tashi aya ta 189, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ci gaba.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
A wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana cewa: yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinna al-birra man ittaqa wa'tul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya ce yas'alunaka 'anil ahilla, suna tambayarka ya annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alayka wa sallam, 'anil ahillati, game da watan abun da ya shahi jinjirin wata, domin al-ahilla jam'i ne na hilal, shi kuma al-hilal abun da ake yi da shi sabon wata idan wata ya fito. Suna tambayarka akan abun da ya shahi jinjirin wata, sai Allah ya ce qul, kace da su, hiya mawaqitu linnas, lokuta ne da Allah subhanahu wataala ya horewa mutane, wal hajji, kuma lokaci ne domin a san lokacin da ya kamata a gabatar da aikin haji. Sai Allah ce walaysal birra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, bayan ga cikin aikin nagarta, aikin da Allah subhanahu wataala yake so, aikin alkhairi, a zo wa gidaje ta bayanta, ta bayan mutum, mutum zai shiga gida ya juya ta baya. Walakin albirra man ittaqa, sai dai abinda ake cewa albir, jin tsoron Allah da nagarta, shine ka ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin abinda Ubangiji ya umarce ka. Sai Allah ce wa'atul buyuta min abwabiha, ku zo wannan gidajen ta kofofin su, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, la'allakum tuflihuna, don ku kasance cikin rabotattu a gobe alkiyama. Al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala Da al-Imam al-Baghawi da kuma al-Imam at-Tabari da al-Imam Ibn Kathir, Allah subhanahu wataala ya yi musu rahama, suka ce sabkan wannan ayar yas'alunaka anil ahilla hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, lokacin da Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam: innal yahuda, lalle Yahudawa, taghshana, wato suna lulluɓe mu, suna lulluɓe mu, wa yukthiruna mas'alatana, kuma suna yawaita muna tambayoyi. Idan muna tare da Yahudawa suke muna ta kuma su dinga yi tambayoyi akan mu, musamman ma anil ahillati, game da abin da ya shahi jinjirin watanni, abin da ya shahi wata idan ya bullo yana ƙarami. Sai Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce wa manzon Allah: fama balul hilal, ya annabin Allah, menene labarin shi wata? Yabdu daqiqan, zaka ga shi zai fito kamar akaifa, zai fito kamar watan sililin watan abun da ya shahi abin da ake dinki da shi, zaren dinki. Summa yazidu, a kwana a tashi kuma sai watan ya ta girma, yana ƙara girma, hatta yastawi, har sai ya daidaita, ya cika wata cif, sannan wa yastadbir. Wannan zaka ga shi ya fito kamar akaifa, sannan kuma kaga yana ƙara girma, yana ƙara girma, sai ya cika tab, sannan yastadbir, sai kuma ya juya baya, thumma yastanqis, sannan kuma ya fara ragewa, hatta ya'udu kama kana, sai ya koma kamar yadda ya fito yana jinjiri. Tambaye da Ma'azu dan Jabal yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar: yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Wasu malaman tafsir suka ce watan yas'aluna wannan abun wasu Yahuda ne suka zo da kansu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da abun da ya shahi wata da kansa, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Wasu suka ce a'a, irin su watan irin su Abdullahi dan Abbas da al-Imam al-Qatada da al-Imam Rabi', Allah ya ƙara musu rahma, ya suke cewa musulmi da kansu ne suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan su'alu qaumul muslimin, musulmi da kansu ne suka tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya anil hilal, game da abin da ya shahi jinjirin wata, wa ma sababu muhaqati wa kamalihi, me yasa yake tashi wata tashin farko ka gan shi dan ƙarami yana girma har ya zama babba, sannan kuma ya juya baya ya koma, sannan kuma so da yawa loko me da suna kamar da yake al'ada, rana lokacin ta daban, sannan kuma wata lokacin shi daban. Rana tana fitowa da safe zawwa yammaci, shi kuma wata da dare yake fitowa zuwa abin da ya shafi alfijir. To me yasa wata yake sassabawa wannan abun? To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, ya ce yasalunaka anil ahilla, suna tambayar ka kai annabin Allah annabi Muhammad sallallahu ta'ala alayka wa sallam, anil ahillati, game da abun da ya shahi watan jinjirin watanni, jinjirin wata. Domin kalmar alhilal, kamar za mu gani kalmar alhilal ko alahilla jam'i ne na hilal, wata. Wata na da suna guda uku a larabci, wata na da suna guda uku, malam Jabir. Idan ya fito yana jinjirin wata sai a ce masa alhilal, in ya ƙara gaba kuma sai ya zamanto waton sai ya zamanto alqamar da kuma albadar, ana kiran shi afwan albadar. In ya kai zuwa 15 sai a kira shi da mi? Da albadar. Idan ya kai zuwa ƙarshe sai a ce masa alqamar. Ashe kaga sunayen watanni kenan ko a kira shi alhilal lokacin da yake jinjiri, ko kuma a kira shi da albadar lokacin da ya dan kosa yake zuwa 15, 13, 14, 15, ko kuma a kira shi alqamar lokacin da ya zarce wa'annan kwanakin. To Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qul hiya mawaqitu linnas, kace wato lokuta ne. Almawaqit jam'u miqat. Idan aka ce miqat ana nihin muntahal waqt, matuka makuran lokaci, shi da ake yi da almiqat. Misala ce mawaqitu linnas, wato lokuta ne, kaga mu cewa lokaci ne wa mutane. Hikimar da Allah subhanahu wataala ya sanya wata, inji malumai musamman ma al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce hikimar da yasa Allah subhanahu wataala ya sanya wata, watan yana karuwa kuma yana ragewa. Kusan wata yana karuwa kuma ya rage, Domin wata idan ya kai zuwa kwana 15 kowa yana ganin sa, amma idan ya kai zuwa kwana 20 da wani abu zaka yana ragewa, sai kaga ya koma kamar da ya fito. To malamai suka ce hikimar yin haka na falin zawadul ishkal fil ajal wal mu'amalat, gushewar shakku a cikin lokuta da mutum zai sanya. Misali, na zorance abu kaza gonka, sai ka ce to yaushe zaka maido? To zan maido shi kaza da watan kaza. To kaga akwai hikima a cikin wannan abun. Kaza zan maido shi misalin 25 da watan al-Muharram, wace shekara? 1400 da shekara 44. Kaga wannan abun yana gudda abun da ya shahi iskal, abun da ya zama to rikici a cikin mutane. Ka zo aro shi, hatta aro ana sanya masa lokaci. Sai na zo in ce wani aramin wannan littafin, to zan baka aron wannan littafi, amma yaushe zaka maido? Zan maido shi rana kaza da watan kaza. Haka ake yi a musulunci. Zaka ci bashi, to a rubuta yaushe zaka biya ni, to zan biya ka rana kaza da watan kaza. Ina fata mun fahimta. Gushewar abin da ya shafi watan rikitutuka cikin mutane da kuma almu'amalat, abin da ya shahi watan kasuwanci. Kayo koman da kin kaso kaya, abin da ya shahi abu sayar da su, akwai abin da ya shahi lokuta a ciki. Abu nabi sannan kuma abin da ya shahi watan abin da Allah ya keɓance da shi shine alhajj. Alhajj, qul hiya mawaqitu lin-nasi, sai Allah ya ce wal Hajj, da kuma aikin hajji, domin a karantar da kai cewa ashe akwai aikin hajji yana da miqat, yana da lokaci. Malamai suka ce al-mawaqit fil Hajj yanqasimu ila qismayn, imma al-miqat al-makani wa imma al-miqat az-zamani. Miqatun makani su ne a gurare guda biyar. Na farin Dhul Hulaifa, Juhfa, Yalamlam, Zatu Iraq, Qarnu Manazil. Sune wuraren da ake doka ihrami guda biyar a musulunci. Idan mutum zai je aikin haji, mutum zai kulle niyya ne a wannan hurare guda biyar. Amma miqatu zamani shi kuma yabda min 20 min shahri Shawwal ila watan 20 min shahri Dhulhijja. Daga 20 da watan Shawwal zawwa 20 da watan da zawwa 10 afwan da watan Zulhijja. Kaga kenan ana ihrami ne tun daga watan Shawwal a tai Zulqa'ida, sannan kuma a kai muntaha zuwa watan Zulhijja. Sai Allah ya ce ya keɓance hikimar dan a gano lokacin da ake yin aikin haji, domin kada mutun ya je yayi aiki ba a lokacin da ya kamata a yi ba. Sannan kuma cikin hikimar sanya wata ya zamanto yana fitowa yana girma, akwai kula da al'adad abin nan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a suratul Isra'i, wa min ayatihi al-layl wan nahar, ko na daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala dare da wuri. Ay faj'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Sai wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Allah ce waja'alna al-layla wan nahara ayatayn, muka sanya dare da wuni su zamanto ayoyi guda biyu da suke nuna girman Allah subhanahu wataala. Duk kahircin mutum idan dare ya zai gane cewa akwai Allah, ko ba haka ba ne? Dan da dare yayi kowa shigewa yake kwanta ko, sannan kuma daga da rana safiya ta waye kowa fitowa yake zai zuwa nema. To Allah ya ce waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn. Allah ya ce mun sanya watan ayoyi guda biyu da za su nuna cewa Allah subhanahu wataala shine kadai baya da abokin tarayya a wajen bauta, sai da muka sanya muku dare da wuni su zamanto aya. Allah ce fama hauna ayatal layl, sai muka shahi ayar dare, waja'alna ayatan nahari mubsira. Amma da rana kuma Allah ya sa muna gani, da dare babu haske, ma'ana in noke rana ko, amma da rana fa sai Allah ya kawo rana. Sai Allah ya ce fama hauna ayatan layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum. Me yasa Allah ya bar rana da rana? Yace dan ku nemi wato daga falar Ubangijinku. Ashe ana nema ne da rana. Sai ce wali ta'lamu adada sinina, kuma kusan kwanakin shekaru ta hanyar wata ake gane cewa wannan wata ya mutu, an yi watan al-Muharram, an yi watan Safar, har an zo Zulhijja, shekara ta kare kuma an tafi wata sabuwar shekara. Ina ba ta mun fahimta. Sai ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsilan, kowane abu Allah ya ce mun rarrabe shi rarrabewa. To da haka akwai sanin lokuta. Sannan kuma abu na gaba game da wata, ta hanyar wata ne muke gane cewa watan Ramadan ya kama ko. Idan aka ce watan Shawwal ya tsaya, to sai mu ce kuma yau ɗaya da watan Ramadan, afwan ba Shawwal ba, Sha'ban. Idan Sha'ban ya ƙare sai a je wanne? Sai a je Ramadan. Idan aka ce ana 28 ko 29, afwan, 28 ko da 9 ko 30 wata yake ko wata musulunci 29 ko 30. To idan watan ya mutu ko ya tsaya, wani watan ya kama, aka ga wata ya fito, sai a ce ɗaya da watan mi, ɗaya da watan Ramadan. Ana gane watan Ramadan da shi, sannan kuma ana gane aje wata, ana gane ajiyar azumi ne, a aje azumi kowa ya ci abinci, a ce sallah ne ɗaya da watan abin da ya shafi Shawwal, daga lokacin da aka kare watan yin azumin ko. Sannan kuma ta hanyar wata ne ake kirge cikin mace, ta hanyar watanni, a ce mace ta yi wata ɗaya, ta yi wata biyu, domin a Qur'ani mai girma Allah yake ce mana wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukar ciki, mace ta ɗauki ciki, da ta kuma ta yaye cikin gaba ɗaya, ta ɗauke shi, ta haife shi, har ta shayar da shi, Allah ta gaba ɗaya wata 30 ne. Wata 30 injiwa, inji Allah subhanahu wataala. Sai manzo Allah ya karanta da mu cewa in Allah subhanahu wataala watan yana tattara halittar dan annabi Adam a cikin cikin mahaifiyarsa kwana nawa? Kwana 40, yayi digon maniyi, yayi gudan jini, yayi tsoka, sannan a busa masa rayuwa. Kaga kwana 40 so uku, kwana wata nawa kenan? Ban ji ba? Eh, wasu su suke ba da wata nawa? Wata 4. To daga wata 4 an cikawa mutun abin da ya shafi, an cika abin da ya shafi halittar dan annabi Adam. Sai kuma a ƙara zaman to in ka cire wata 6, in ka cire wata 6 cikin wata 30, wata nawa zaka bari? Sai ka bar wata 24. Kaga wata me yake da suna, shekara tana da wata 12 ko? Shekara tana da wata 12. Sai Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Ana shayarwa ne tsawon shekara biyu, cikin shekara, cikin wata 30, in kai da wata 24, wata za su saura wata 6. Ashe cikin mace za ta iya aihuwa dan wata 6. Ina fatan kun bayyana. A wata 6 mace za ta iya mi, za ta iya haihuwa. Sannan kuma ta hanyar wata ne ake gane cewa mace iddata ta kare in an rabu da ita, iddatu talaq masalan, in ta yi jini, in mai jini ce ta yi jini guda nawa? Jini guda, Allah aqalli duk wata mace tana jini. Mace idan ta balaga duk wata sai ta yi jini. To in mai yin jini ce, duk wata kaga za ta yi jini guda nawa kenan? Jini guda uku ko salatu quru. In kuma ana kilgo ne da watanni, in ana kilgo da watanni ne, yake da suna, idan ana kilgo da watanni to kuma sai a kilga mata wata uku. A musulunci, ba a turance ba fa, a musulunci ake kilga watannin, ba a turance ba, ba watan bature ba. Ana aiki ne da kalanda ta addinin musulunci. Haka abin da ya shafi iddatul wafa, idda ta rasuwa, idan ana kilgo ba da watan bature ba ake kilgawa, ana kilgawa ne da watan musulunci, watannin musulunci ake kilgawa da su. Haka abin da ya shafi haihuwa, da mace za ta mijinta zai rasu ta haihu a wata 6, kaga ta kare mi, ta kare da kawai shikenan. To daga cikin wannan amfanin da Allah ya sanya wata ya dinga zawwa, ya faro ƙarami sannan kuma ya kara girma har ya zo ƙarshe, to akwai wannan abun a cikin, ina fatan mun fahimta. Sannan kuma akwai al-ijarat, akwai hayan kaya. Mutum zai doka, to na ɗauki hayar abu kaza, haya ma sai an rubuta, saboda komai dan rubutu ne a musulunci, sai an rubuta na ɗauki hanyar kaya a rana kaza, watan kaza, kuma zan maido watan kaza. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma bashi da sauransu, sai ya zamanto abun akwai lisahi a ciki sa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da Allah ya ce wal hajj, maluman qira'a arama sun karanta da qira'a guda biyu. Zaka iya cewa wal hajji da bil fathil ha, da buɗe ha'un, kace wal hajji ko kace wal hijji. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji, ko kace wal hijji, duka ya halitta a aujuhul qira'at. Wata mas'ala a nan a ƙarƙashin wannan ayar sai malamai suka tattauna, me yasa Allah subhanahu wataala ya kebance wata, Allah ya ce wal hajj, da aikin hajji, ba kawo zancen sallah ba, ba a kawo zancen azumi ba, ba a kawo zancen zakka ba, sai kawai Allah ya kira aikin haji shi kai cikin rukunin musulunci guda biyar. Suka ce li'annahu mimma yuhtaju fihi ila ma'rifatil waqt, na daga cikin abun da ya kamata kowa ya san lokacin sa. Kada kai or kai or air, kai wajen lokaci, in za ka yi kai cikin lokacin. Shi aikin haji ana son mutun yayi wato a cikin lokaci, saboda akwai buƙatar, akwai ababen da ake da lisahi a ciki. Misali daga ciki akwai tsawo Arfa.
Ana tsayo Arfa ne so ɗaya, ba a ratrafe kinta. Idan mutun yayin ratekin Arfa, kawai sai wata shekara shikenan ko. Amma zakkar dukiyarka, zakka, mutun zai iya fitar zakka misalin ta shekara, kana iya wataƙila lissahin ya kai ka har zuwa ka ƙara wata ɗaya a ciki ko kana iyawa, kana iya ka ɗan ƙara lokaci wajen ko kakin arabe dukiyar ma baki ɗaya sai a kai wata biyu ana rabanta ko. Ina ba ta mun fahimta. Ai watan Ramadana azumi, ai ko ba a cikin watan Ramadana ana yin azumi, amma aikin haji so ɗaya ake yi ami a shekara. So ɗaya ake aikin haji a shekara. Daka yana ga cikin abin da bai kamata a yi sakaci ba game da shi, game da sanin lokacinsa. Da wannan ne malaman Malikiya da al-Imam Abu Hanifa alaihi ma rahmatullahi ta'ala suka ce da Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji, a fahimtar su mutun zai iya dokar niyyar aikin haji ko ba a cikin watannin aikin haji ba. Muka ce watannin aikin haji guda nawa ne? Guda uku: Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja. Al-Imam Malik da Abu Hanifa suka ce da wasu sahabba abokanansu a cikin karatu suka ce mutun zai iya dokar niyyar aikin haji ko ba a cikin wannan watannin ba. Dalili suka ce Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Ina ba ta mun fahimta. Mafhum? Allah ya sai suka ce Allah ya sanya dukkanin watanni al-ahilla, Allah ya sanya su zarfan watan lidhalika, Allah ya sanya su lokaci da yadda za a yi wannan. Amma kan ana gabatar da kauli, ana gabatar da ibada ne a cikin watanni wasu ke sani na aikin haji. Sai al-Imam Shafi'i ya saba mafahimtar su. Kasan musulunci abu ne mai sauƙi, al-ikhtilafu rahma, yanzu malaman fiqhu ayi saɓani, malumai su yi saɓani a mas'ala, wannan rahama ce wa gare ku talikai, rahama ce. Al-Imam Shafi'i ya ce shi bai ganin wannan, ya ce shi ana aikin haji ne mutum baiwa mutum ya ɗauki niyyar aikin haji sai a watannin da Allah ya tsira na aikin haji. Dalili ko Allah ya ce al-hajju ashhurun ma'lumat, aikin haji watanni ne sananni. Ashe tunda Allah ya ce al-hajju ashhurun ma'lumat, to ba a dokar niyyar aikin haji sai a cikin wannan watannin da Allah subhanahu wataala ya karantar da mu, wanda kuma shine kauli watan wanda yake sahihi, wanda kuma yake al-asah inda gogun malumai. Sai mas'ala ta gaba, idan malumai sun ittifaki ka gaba ɗaya akan cewa idan mutum ya zo dokar bashi ko jingina ko makamancin abu haka, ka ba da jingina zuwa lokaci kaza da makamancin su zaka mayar abu ne kaza, gashi nan an san sil'ar kayan, za a baka bashin kaya kuma ka medo a lokaci kaza, ga kuɗin shi kuma sananni, an san kuɗin, sannan kuma an san lokacin da zaka mayar da su. To wannan dukkanin malamai sun tafi akan cewa ya halitta a ba da bashi a wannan. Amma kuskure ne a ba da bashi ba a san lokacin mayarwa ba, yaushe zaka maido, to sai a maido a lokaci kaza. Sai suka yi saɓani gun wanda zai zuwa ya ranci kaya ce sai kaka ta yi karam ka sa kuma su wannan, sai mutum ya ce a bani bashin abu kaza sai kaka ta yi. To ya hukuncin wannan a musulunci? Ko kuma sai na yo kaza, sai na tahi, sai na je Libi in biya da makamancin wanda da in an je Libi an sa ya, to in ka je in an yarda da wata nawa zaka iya biya. Amma sai kakan tayi abu ne wanda yake ci gaibi, ba a sani ba za ta yi kyau ko ba za ta yi kyau ba. Da in ba za ta yi kyau ba za ka yi ba kenan ko. Sai malamai suka yi saɓani akan wannan. Al-Imam Malik ya ce jaizun li'annahu ma'rufun, ya ce ya dace, ya halitta saboda an san lokacin kaka ce, wata nawa ake noma, wata uku ko wata huɗu an kare, to bayan wata uku sai mutun ya maido da wannan abun. Amma al-Imam Ahmad yake cewa arju Allah ya kuna fihi ba'as, ya ce ina gudun, ina tsammanin ba layyi a cikin wannan abun. Sai su Ibnu Abbas suka ce ghairu jaiz, bai dace ba, gwara a sa lokaci, amma a ce sai bayan lokaci kaza mubham ne, abu ne wanda ba a yi fito da shi fili ba. Yanzu misali sai mutun ya zo wajen ka bashi, sai ya ce wani rabani bashin abu kaza har bayan sallah, misali irin yadda ake har bayan sallah, bayan sallah to ai bayan sallah yawa gare ta ko, kaga har yanzu muna bayan sallar laye ko ba bayan sallah muke bayan su, ba sai ko kun fahimta ba. Wani ranta min ba ni bashin abu kaza har bayan sallah, sai ka ce mai a'a bayan sallah wani lokaci, amma a barta bayan sallah kawai sake, suka ce ghairu jaiz, bai kamata ba, dole sai an kayyade lokaci, a sanya wata, saboda Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi ay fil mu'amalat. Allah ya sanya shi don mutane su gane da za su dinga mu'amala wa juna da kuma aikin hajji. Ina fatar mun fahimta. Sai Allah ya ce walaysa albirra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha.
Walaysal bir baya daga cikin aikin nagarta, aikin imani, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku zo wa gidajenku ta bayanta, ba ta ƙofar ba. Kusan kowane gida na da ƙofa ko? Ana yin gida da ƙofa. Ai ko shato yana da ƙofa ko? Ko shato ana masa ƙofa. Duk gida sai ai masa mi, sai an yi ƙofa. Dalilin saukar wannan ayar inji malumai shine hadisin Barra, Allah ya kara masa yarda, hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar da shi, suka ce kana al-ansar, Larabawa, abin nan mutanen Madina sun kasance idza hajju, idan suka je suka yi aikin haji, faraja'u, suka dawo daga aikin haji, lam yadkhulul buyuta min abwabiha, ba sa shiga gida ta hanyar gidajen, ta kofofin gidajen, ba za su shiga gida ta ƙofa ba, sai dai a dira ta gina a shiga. Ina ba ta mun fahimta. Mutanen Madina idan suka je aikin haji suka dawo, to wale mutun ya shiga gidansa ta ƙofar gida, sai ya haura katanga, ba zai shiga ta gidan ba, sai ya haura katanga, sai ya shiga ta katanga. Suka sai wani sahabi ya zo daga aikin haji, al-ansar, mutumin Madina ne afwan, sai ya shiga cikin gidansa ta ƙofa, sai aka zo da rikicin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sakar da wannan aya, walaysal birra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Al-imam Ibn Kathir da al-imam al-Baghawi alaihi ma rahmatullahi ta'ala suka ce wannan ayar ta sauka ne akan jahilan farko. A jahiliya idan mutun ya tafi aikin haji, idan ya zo Ka'aba ta bebaye yake shiga, ko kuma in ya zo gidansa sai ya dinga shiga ta bebaye. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, walaysal birra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Wannan kaulin na cewa sahabi ne mutanen Madina suka zo su ne shine mafi rinjayen kauli inji al-Imamu At-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala. Da Allah ya ce walaysal birra bi an ta'tul buyuta, fa'idantu da wani abu a nan gun maluman qira al-Qur'ani suka ce wannan kalmar al-buyut kana iya ka karanta ta da lafazi guda biyu, ko ka ce al-buyut bi dhammil bab, ko kuma ka ce al-biyut bi dhammil bi kasril ba, ko ka ce al-buyut jam'u bait, ko ka ce al-biyut, ina ba ta mun fahimta, shi ma jam'u kin jam'u bait, ba sai kun fahimta ba. Walaysa al-birra bi an ta'tu al-buyuta, ko ka ce walaysa al-birra bi an ta'tu al-biyuta min zuhuriha. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malamai suka ce daga cikin fa'idar wannan ayar, ana son annabi cewa duk abun da yake ba shari'a ba ne, Allah bai shar'anta ba ta a kusance shi da shi, to ko kai baka da lada, kuma Allah bai son wannan abun. Yanzu ala sabilil mithal, wane ne ya karantar da mu idan aka yi aure ayi walima? Tambaya nake, wane ne ya karantar da mutane cewa idan aka yi aure ayi walima? Manzon Allah ko shi ne ta'awalim walau bishatin. Haka idan mutun yayi aure yayi walima yayi mi, ya tabbaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wallahi lada Allah zai bashi. Ina ba mun fahimta. In kai aure kai walima, Allah zai baka ladar koyo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutun yayi walima lada bi Allah zai bashi, ko zuwa uku. Lada ta farin, ka koyi manzon Allah da annabi yayi walima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aure Maimuna, annabin Allah yayi walima. Ina fatar mun fahimta. Manzon Allah yayi walima, kaga kai kokoyi da wa da annabin Allah. Abu nabi, sannan kuma kawo manzon Allah da'a cikin abin da manzon Allah ya ce ayi, da ya ce awalim walau bi shatin. Abu na uku, lada ta uku da Allah zai baka shine ladar ciyar da mutane. To sai yanzu mutun ya zo yayi aure, mutun sai yayi aure. Kun ga aure ai ibada ce ko? Aure menene? Ibada ce. To sai mutun yayi aure sai ya shirya kwakwatal. Sai mutun yayi aure sai ya shirya kwakwatal. To tambaya a nan, shi mi Allah zai bashi? Ban ji ba. Walaysa albirra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Kaga shi ya zo ma abun ta baibaye. Ba sai ko bai ci fiqhun ayar ba. Fiqhun ayar shine in zaka yi aiki, idan zaka yi ibada, to kai yadda aka karantar da kai. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kai, manzon Allah ya ce kai. Sai muka kawo misalin cewa Larabawa idan suka zo aikin haji suna shiga ta baibaye, suka dawo daga aikin haji. Suka dawo daga aikin haji suna shiga ga gida ma sai mutun ya kama katanga gidansa kamar barawo sai ya shiga, sai Allah ya hana su. Sai muka kawo misali ga cewa aikin ibada misali ana buƙatar ka samu lasisi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum yayi kwakwatan a wajen aurensa, to a talabuyuta min zuhuriha. Allah yake cewa gidaje ta ƙofofi za a shiga gida ba a yi kowane al'amari zuhuriha, mutum ya zo ma ƙofa ta ba mutane ku dinga kira ba. Za ka tambaye aure ka zo gidansu yariya ka ga uwayen a baka damar ku gana da ita. Ina ba ta mu fahimta. Amma idan ka amshi nan bata kuna message ana chatting daga waje, to a taital baita min zuhuriha, ba kai yadda Allah subhanahu wataala ya ce ayi ba. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ko to ku ji tsoron Allah cikin duk abubuwan da za ku yi na rayuwa. Duk abun da za ka yi, zaka iya, mutum zai iya zo mata, zai zo wa abun ta ƙofa, kuma zai iya zuwa ta wajen ƙofa. Mun fahimta? Komi za ka yi, za ka iya zo ma abun ta ƙofar sa ko kuma ta kazo ta baibaye. Ala sabilil misal, yanzu annabi ya karanta da mu idan aka sallame sallah kace astaghfirullah astaghfirullah allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, har zuwa ƙarshe. Sai mutun ya kare sallah kuma sai ya ce a karanta izaja Allah ya kawo buɗe wa ƴan kasuwa. Dan Allah yayi da manzon Allah ya ce ayi, kaga atalbaita min zuhuriha. Sai Allah ce to wattaqullaha, kowa ya tsoron Allah subhanahu wataala, ku bayar da ababe da Allah subhanahu wataala ya ce ayi, la'allakum tuflihuna, tayu tsammanin da ikon Allah subhanahu wataala ku rabaita a duniya da alkiyama, ku samu dacewa da shiga gidan aljanna a gobe alkiyama. Duk abin da zaka yi a rayuwa idan aka zo alkiyama ka kitare sirati, wallahi ka gode wa Allah subhanahu wataala. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Na'am.
إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ya ce waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah ya ce waqatilu fi sabilillahi, ku yaƙa ku kashe a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala, ai ku yaƙi dan daga kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shine waqatilu fi sabilillah, ku yaƙi dan daga kalmar Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Waqatilu fi sabilillahi, sai Allah ce alladhina yuqatilunakum, wa'inda suka yaƙe ku, wa'inda suka yaƙe ku. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, in za ku yaƙa to ku yaƙi wa'inda suka yaƙe ku. Ba suka ce wannan ayar ta sauka ne inji Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Idan ka samu tafsirin al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Baghawi da al-Imam al-Tabari sun hakaito zancen. Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yarda ce nazalat fi sulhul Hudaybiyya. Wannan ayar ta sauka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sulhul Hudaybiyya. Hudaybiyya wata rijiya ce take hanyar Makka zuwa Madina, ai daga Madina zuwa Makka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamo hanya ya tafi zai tafi watan umara aikin haji, sai aka hana masa shiga. Zai je umara aka hana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga garin Makka. Wannan ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yayi kwanaki a wannan hurin. Suka hana manzon Allah shiga a garin Makka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi suka, abu ya soke abin soka wasu a nan Hudaybiyya, sannan kuma suka yi sulhu wa mushrikai, aka yi zauna a tebur aka daidaita tsakaninsa da mushrikai akan cewa shekara mai zawa manzon Allah zai dawo cikin garin Makka ya zo yayi aikin haji tsawon kwana 3, yayi tsawafi kuma yayi duk abin da yake so. Ina fata mun fahimta. To da shekara ta gabato, shekara ta zo, shekara da ta yi, annabin Allah ya shirye fita shi da sahabbansa don Umratul Qada, zai je Umratul Qada. Sai suka ji tsoron mushrikai su walwala alkawalin da suka yi. Dama a can an yarjejeniya tsawon shekara 10 tsakanin manzon Allah da mushrikai da mutanen Makka ba za a yi yaki ba. Tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam Da su Qurayshawa mutanen Makka mushrikai, za a yi shekara 10 ba wanda zai yaƙi wani. Mushrikai ba za su yaƙi manzon Allah ba, ba za su taimaka ma wanda zai yaƙi manzon Allah ba. Haka su ma annabi ba zai yaƙe su ba, kuma ba zai taimaka ma wanda zai yaƙe su ba. Aka yi wannan yarjejeniya, amma shekara mai zawa kam zai zo yayi aikin umara a cikin garin Makka. To sai suka yi tsoron cewa mushriki bai da amana, mushriki bai da amana, bai da alkawali. To bari su yi wani abu. Sahabbai suka tsorace kan kasu hana su shiga, wato shiga ɗakin masallaci mai alhurma, kamar da abun ya gabata a shekarar ta gabata ta wuce. Wannan ya sanya suka ji tsoron ɗaukar makami, suka yi niyyar ɗaukar makamai, ko kuma suka kyamacin yin yaƙi. Dalilin saboda daga cikin ashhur al-hurum, watan Shawwal, afwan, watan Zulqa'ida da Zulhijja ba a yaƙi a ciki. Allah ya hana yaƙi a ciki. Su Allah subhanahu wataala ya hana yaƙi a cikin watanni guda huɗu masu alhurma, watan naharin, watan Sha'ban, watan Zulqa'ida, Zulhijja da kuma Al-Muharram, ba a yaƙi a cikin waɗannan watannin. Sai suka kyamacin yin yaƙi a ciki. Sai Allah subhanahu wataala ya sakar da wannan ayar, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi don daga kalmar Allah wanda suka yaƙe ku. Alladhina yuqatilunakum, suka yaƙe ku. A farkon musulunci idan baka yaƙa ba za a yaƙe ka ba. Amma malamai suka ce wannan ayar mansukha ce, Allah ya shahe ta da wasu ayoyi suke cikin suratul Bara'a da ma cikin wannan sura ta Baqara da Allah yake cewa waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, duk inda mushrike yake aka kame sa to watan a kashe sa, a yaƙe sa. Kuma Allah ya waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, duk inda mushrike yake kada a daga masa kafa to a yaƙe sa. Da Allah ya ce waqatilu fi sabilillah, malamai suka ce wannan ayar ta ce ayar fara ta fara sabka akan ayi yaƙi, akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, watan yayi yaƙi. Kowa ya san cewa kafin a tafi ayi, kakin manzon Allah yayi hijira ya bar garin Makka ya je Madina, manzon Allah sai da shekara 3 ba a yaƙi ba, sai da aka yi shekara 3 babu yaƙi, ba a yaƙi a ciki, ba yaƙi ba ake yi, ba a yaƙi. Shekara 10 sha nawa? 13. Har ya zo Madina ya shekara 1 ba ba shi damar yin yaƙi ba, sai a shekara ta biyu ne aka fara fita wajen yaƙi. Dalili can Makka Allah yake ta masa idfa billati hiya ahsan, duk abun da za a wa manzon Allah cewa ka yi taushe, yayi haƙuri, yayi musu kyakkyawa. Shi yasa aka azabtar da sahabbai, an daure su, an ba su kashi, abun da suka yi su ne suka bar gari. Da irin kuma fa'fu anhum wasfa, kai manzon Allah kai rangwamta musu, kai yahe musu. Annabi sai ya zamanto mai juriya. Wannan ayoyi suka sanya manzon Allah bai yaki ba, amma da ya zo a garin Makka, a Madina, sai Allah ya bashi damar yin yaki. To Allah yake cewa wala ta'tadu, kada ku ketar iyaka. Kada ku ketar iyaka. Wasu ka ce a'a, wannan ayar ba ta ce ta farin ba a wajen shar'anta yin jihadi, jin wajen yaki. Farin ita ce udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Suka ce wannan ayar ita ta baiwa musahabbai damar su fito su yaƙi kafirai. Allah subhanahu wataala ya kuma datar da mu. To Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku ketar iyaka. Wala ta'tadu, kada ku ketar iyaka. To me ake yi da ketar iyaka a wannan ayar? Da Allah ya ce wala ta'tadu, an ba ku damar ku je ku yaƙi, amma ku yaƙi wanda suka yaƙe ku. Sai Allah ya ce kada ku wuce gona da iri wajen yaƙin nan. Wala ta'tadu, mal suka ce aifin nisa'i, aka je wajen yaƙi ba a kashe mata. Idan aka je yaƙi tsakanin musulmi da arnawa, to musulunci ya hana kashe mace, mutum na farin da musulunci ya haranta a kashe. Duk yadda rince aka kai ana yaƙi, ake gwabzawa tsakanin arna da musulmi, to Allah ya ce wala ta'tadu, kada a wuce gona da iri, ba a kashe mata. Sannan kuma wasibiyan, ba a kashe yara kanana, yara asibiyan jinjirai ɗan ƙananan yara ba a kashe su. Yaron da bai san abin da yake ba, wanda bai iya bambanta tsakanin bai san al'auran mace ba, ba a kashe sa. Sannan wa shuyukh, dattizawa da suka girma, shekarunsu suka kai, sun girma a shekaru wanda su sun manyanta, ba a kashe dattizo a wajen yaƙi. Sannan wa zimmi, da kuma wanda kuke da yarjejeniya da shi, wanda kuke da yarjejeniya da shi, shi ma ba za a kashe sa ba. Da kuma ar-ruhban, ba a kashe maluman Kirista a wajen yaƙi, Allah ya ba su kariya. Sannan kuma wal ujara, da wanda aka doka ƴan kwadago masu noma, masu aiki, wanda aka doko ƴan aiki ne, To idan yaƙi haɗa ku da mutane da suke arnawa, sun ɗauki mutane aiki don su yi musu noma, to ba za ku yaƙe su ba. A ƙarƙashin wannan ayar da Allah yake cewa wala ata'tadu, malamai sai suka tattauna game da waɗannan mutanen sulfi guda guda shidda da muka ambata, sai suka yi maganganu akan haka. Na farin, mace a wajen yaƙi ba a kashe mace, ba a kashewa. Har yanzu a tsarin duniya na yaƙi ba a kashe mace a wajen yaƙi, kuskure ne a kashe mace wajen shiga. Ga musulunci bai karanta da mi ba ta'addanci. Masu zawwa da sunan musulunci suna kashe mata, musulunci suke yi? Ba musulunci ba ne. Dalili, Allah ya ce wala ta'tadu, kada ƙetar iyaka. Kuma daga cikin abin da Allah ya hana a kashe akwai wa? Akwai mata. Ashe duk wanda zai zo ya kashe mace a wajen yaƙi, to koda yana kiran musulunci ba musulunci ba ne yake. Amma sai suka ce mace idan ta fito ta ɗauki takobi, idan ita ma ta ɗauki takobi ta zame kamar namiji ta shiga fagen daga, to ita ma za a gama da ita, za a kashe ta, za a yaƙe ta. Ina ba ta mun fahimta. Musa akwai irin matan da suke da jara'a, suke da watan, suke da warjini da kuma jarunta. Idan ta fito ta kama takobi, ita ma za a yaƙe ta. Ko kuma ta ciyar da, ta fidda kuɗi take finansiyakin masu yaƙar musulmi. Kulura, mace ce ta koma gehe sai take taimaka ma masu yaƙar musulmi. To a nan musulunci ko da Allah ya ce wala ta'tadu, suka ce za a kashe ta kawai. Mun fahimta? Idan ta taimaka da kuɗinta ko da shawararta ko da dubararta wajen ga yadda za a yi a kashe musulmi, to ba za a daga mata kafa ba, ita ma za a kashe ta. Allah subhanahu wataala ya ta da mu. Dalilin jima'a suka ce Allah yake cewa waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, kaga tana cikin masu yaƙan ku. Wannan zai ba da kuɗi a yaƙe ka ba ya yaƙe ka ba? To tunda ya yaƙe ka, tana cikin da za a yaƙa. Da kuma faɗin Allah da Allah yake cewa waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, ku kashe su ta duk inda kuka same su. Ina ba ta mun fahimta. Wannan shine kauli mafi inganci. Suka ce a'a, ba kashe ta za a yi ba. Idan kura ta fito da makami a wajen yaƙi, ga ta ta fito cikin sahun kahire tana gwabzawa, to ba kashe ta za a yi ba. Abinda za a yi shine za a kama ta a maida ta kamar matsayin baiwa, saboda ana da buƙatar watan bautar zai sanya yafi amfani bisa da a kashe ta, kuma zai sanya tafi gane musuluncin ma, a tallata mata Islam. Ta dalilin gagas Annabi sallallahu da kansa ma ai an je yaƙi ana zawwa da mata ko shi da kansa an je wajen yaƙi aka kamo matan da aka ba da su kuyangu da wasu suka intar da su wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sayar da manzon Allah ya intar da su ya aure su. Ana haka nan. Abu nabi kuma as-sibyan, ƙananan yara, idan aka je wajen yaƙi watan ba a kashe su, saboda Allah subhanahu wataala ya haranta a Qur'ani, haka ba za a kashe su ba. Amma idan yaro shi ƙaramin yare shi ma ya ɗauki takobi ko mashi yana yaƙi, to shi ma za a yaƙe sa. Ina fatar mun fahimta. Idan ƙaramin yaro ya ɗauki takobi ya yaƙa, to shi ma za a yaƙe sa. Abu na uku, watan ar-ruhban, wanda yake kirista, malami na kirista, wala suka ce a'a, shi la yuqtaluna, ba a kashe su, sannan kuma ba a bautar su, ba a bautar da su, ba a sanya su a matsayin a kamo su kamar fursunin yaƙi a raba su su zamanto bayu, ba za a yi ba. Kawai dai za a bar su ne su ci gaba da rayuwarsu haka nan. Amma wasu ga ce a'a, idan aka kama su tare da kafirai ko da ako a coci ne, to za a kashe su. Sai kuma wanda yake zimmi, wanda yake na cikin ƙarƙashin alhurma ta musulmi, yana da yarjejeniya da musulmi a cikin ƙasar musulmi, to shi kuma abin da zai faru da shi, shi ma ba za a yaƙe shi ba sai in ya yaƙi musulmi. Sai kuma abin da ya shahi watan ashiyukh, dattizawa, tsofi da suka manyanta, suka manyanta a shekaru, sai sun zo wajen yaƙi. A nan jamhurin malamai suna da ra'ayi guda biyu. Jamhur suka ce watan ba a kashe su, saboda baya iya ba sa da wani taqa, ba sa da wani iko akan yaƙin, ba za su iya shiga a gwabza da su ba. Amma suka ce a'a, shi kansu tsohi ana iya kashe su ta hanyar idan sun taimaka da dubarar su da za a yaƙi musulmi, ko kuma sun baiwa kafuran yadda za su yi kare kawunan su ta hanyar yaƙi, to sun cancanci watan su ma kisa da su da watan arrahib. Sai kuma mutum na kusan na ƙarshe Su ne wanda aka ɗauka aiki da manoma aka zo wajen yaƙi, to su ma ba a kashe su. Amma al-Imam Shafi'i, Imam Shafi'i cewa ana kashe su matuƙar ba su miƙa wuya, ba su musulunta ba ko su ba da jizya, ana kashe su. Amma malaman Malikiya suka ce a la yuqtaluna, ba a kashe su, wanda kuma wannan shine kauli wanda yake ingantaccen kauli. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mas'ala ta ƙarshe sai wanda yake murtad, wanda yayi ridda, wanda shi musulmi ne amma yayi ridda ya bar musulunci, to me zai faru da shi? Ba suka ce kawai abu guda biyu ne, kashe shi za a yi ko kuma ya tuba. Wannan shine kawai abin da zai faru da wanda yake murtaddi, wanda yayi waton yayi ridda. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah ce wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah subhanahu wataala baya son masu wuce gona da iri a cikin ababe na rayuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka a karatun da muka yi, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da na so idan yi tunatarwa kaɗan akan wasu ababe, kuma ga liman ya halarta. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Abin da muka faɗi zaman to gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.